Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan Shawwal, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Maris cikin shekara ta 2026 miladiya. A kwana a tashi, watanni 32. Abin da ke gaban mamaki, Cani da shi da kwamba ganin shi, zukatansu na cike da firgici da tsoro, irin tsoron ga da 'yan yara ke kamuwa da shi idan sun aikata ɓanna cikin gidajen nasu. Kowa ya sani lokacin yana ɗan yaro, idan ya yi ɓanna yana kamuwa da tsoro da firgici maras misaltuwa, ka gane shi gashi nan yana karkarwa saboda ya san shi da kanshi ya aikata ba daidai ba. Ƙaramin misali, a ce yaro ne bayan ma'aikiyar shi ta sha wahala, ta yi sussuka, ta yi daka, ta zo da kyar da jiɓin goshi ta shirya musu fura ko kuma tuwo, sai yaro ya zo ya tura ƙwaryar furan nan ko ya jirkice akushin tuwon nan, to shi da kanshi tsoro za ya kama shi har ya zo ya tona ma kanshi asiri ba tare da ya ankare ba. Saɓanin irin na babban mutumi da ake kyautata zaton cewa shi ya mallaki hankalin kanshi ba kamar yaro ba, idan ya aikata laifi ƙoƙarin yake ya kare kanshi tsakanin ƙarya da gaskiya. To makamancin irin wanga tsoro ne ya kama Cani da shi da Mahamadou Issoufou da zaran an yi zancen a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Mutumin da yau wata 32 ba a ganin shi, ba a jin zancen shi, amma da an ce a saki Bazoum, Mahamadou Issoufou ya kai gabas ya dawo yamma yana ta yin karkarwa, tamkar sakin Bazoum wata barazana ce a gare su, domin ko a so ko a ƙiya, Mahamadou Issoufou shi ne ke garkuwa da Bazoum ta hanyar Cani, domin ya san abin da ya aikata. In ba haka nan ba, ƙaƙa za a yi mutumin da aka share watanni 32 ana mai ƙazahi, bayan an yi mai tuggu da makirci, an danganta shi da jerin laifuffuka, walau a ce ana zargin shi da laifin cin amanar ƙasa, ko kuma a'a bai gudanar da kyakkyawan jagoranci ba, ko kuma tsaro ya taɓarɓare cikin mulkin shi, kai dai laifuffuka ga su nan. Amma abin da ke gaban mamaki, an kasa gabatar da Bazoum a gaban kotun shari'a. Shin a jamhuriyar Nijar babu kotun da za ta iya yi ma Bazoum shari'a? Shin in Bazoum mai laifi ne, babu gidan kason da ke iya ɗauka shi, ko kuma kaka al'amarin yake? Masu hikima suka ce ba banza ba ƙuda walki. Mutumin da kuka ce ya muku laifi, dukkan sherace-sheracen duniya kuka ɗauko kuka aza mishi, har ta kai ku ga ɗebe mishi rigar kariya ba bisa kan ƙa'ida ba. Amma kuma da an ce a sake shi saboda babu laifi ko ɗai da kotu ta zarge shi, domin bai bayyana a gaban alkalin shari'a ba, kuma fada shugaban ƙasa ba gidan kaso ne ba. Kenan 'yan ƙasa su lura su gane akwai wani abu wanda Mahamadou Issoufou yake tsoron ya bayyana ga hili, yake matsa ma Cani ƙaimi gar a yi sake a saki Bazoum domin gar asirinsu ya tonu. To ai sai dai ga a sake, in ji mai kashi cikin wando, in ba shi ba jama'a. Ƙaƙa hankali gami da tunani za su yarda cewa Mahamadou Issoufou da ya rayu da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tsawon sama da shekara 30 suna gwagwarmaya irin ta siyasa, har ana ɗaukar shi a matsayin ƙanin shi, ɗan uwan shi, domin baka isa ka yi ɓannan Mahamadou Issoufou gaban Bazoum ba, da ka fara sai ya dakatar da kai. A ce yau an zo wani lokaci ranar sallah Mahamadou Issoufou ya zo geme-geme da shi, ana mashi hoto, ana kaɗa mai badujala, ana ƙarawa, ba abin da ya sha mashi kai, ba ya tunanin cewa wurin ga da yake tsaye bai wuce nisan mita 300 ba.
Akwai ɗan uwan shi, abokin shi, aminin shi na tsawon shekara da shekaru gami da mai ɗakin shi da ake garkame da su ba bisa kan ƙa'ida ba. Amma an aka ce Mahamadou Issoufou yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki, sai ya yi dambu taliya cewa shi bai san hawa balantana sabka ba. To a nan wurin wane ne Mahamadou Issoufou da Tchiani suka raina ma wayo? Daga dai an ce abin da aka yi ma Bazoum ya saɓa ma ƙa'ida da shari'a, don haka a yi ƙoƙari a sallamo shi. An faɗi an ƙara, har shari'o'i aka yi kamo daga kotun sai yawo har zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya. An ce abin da aka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar babu gaskiya a game da shi, a kuma bisa tafarkin doka da oda. Shi kenan sai a tara mutane a ce an yi laifi, kuma da an yi 'yan magana sai a ce ai ƙasanmu kashi 99 cikin 100 musulmi ne. Alhali la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikin ku imanin shi ba ya tabbata har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da ya so ma kanshi. Yanzu abin da Mahamadou Issoufou da Tchiani suka yi ma Bazoum akwai gaskiya a cikin shi, musamman ma a ƙasar da ake ikirarin cewa ƙasar musulmi ce? An hana shi sallar jam'i, an hana shi zuwa sallar juma'a, an hana shi sallar idi, an yanke zumunci tsakanin shi da 'yan uwan shi. Amma kuma daga kawai Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kaɗa ƙuri'a da gagarumin rinjaye a wata ranar 12 ga watan Maris kin da ta gabata, shi kenan sai a tara mutane suna kururuwa suna ƙara ana mana shiga shara ba shanu, wagga haraka ta Nijar ce. Saboda Allah jama'a, ina imaninmu ya shiga? Ina musuluncinmu ya shiga? Su waɗanga mutane da aka tara suna kururuwa suna ƙarawa, babu ɗaya daga cikinsu wanda za a yi ma uwarshi ko ubanshi ko ɗiyarshi ko kuma wanshi irin abin da aka yi ma Bazoum gami da mai ɗakin shi, kuma ya hito ya ce abin da aka yi daidai ne. Abin da ke tabbatar da cewa babu gaskiya cikin zancensu, illa iyaka suna amfani da Tchiani ne domin su yi baɗa kuɗi. Ka diba yadda ƙungiyoyin 'yan makaranta, ƙungiyoyin ƙwadago, ƙungiyoyin mata tsohe-tsohe da su ba kunya ba tsoron Allah, wai su hito suna kwatanta bai kamata a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi. Ina za mu shiga da wanga abun kunya? Saboda ko ba komi masu cewa haka nan, inda Bazoum ɗan gidansu ne, ƙaryarsu ta sha ƙarya, babu yadda za a yi su fito suna ta yin ɓaɓatu. Saboda haka ko a so ko a ƙiya, hanya guda ce wadda za ta kawo sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar, ita ce a nemi gyara babban kuskuren da aka yi ta hanyar zaluntar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda shi fa abin da ya yi rantsuwar shi ce ya kare da ya yi da Alƙur'ani mai tsarki a kan cewa za ya kare iyauci da mutuncin jamhuriya ta hanyar tsayar da doka da oda da gaskiya da shari'a, saɓanin abin da Tchiani ya yi na tozarta mutuncin jamhuriya da hukumominta. Amma kuma marmakin a zargi Tchiani da aikata laifi wanda yake babba gagarumi saboda ya tozarta ƙasa, amma marmakin mutane su kalli al'amarin kallo na fahimta, kallo na basira, saboda tsabagen zalunci da munahici da saɓa ma Allah, wanda ya aikata wanga laifi marmakin a kwatanta mai cewa Tchiani, abin da ka yi da kai da Mahamadou Issoufou kun tozarta ƙasa, kun aikata ba daidai ba, wai a'a, da ƙarfi da yaji Bazoum ne ake son a goga makashin kaji, amma kuma abin kunya an kasa gabatar da shi gaban kotun shari'a. Ku waɗanga masu yin ɓaɓatun cewa Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai tana yi mana shiga shara ba shanu, a'a, tana da wata ɓoyayyiyar niyya, son ne ake a kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Domin ita wagga majalisa babu komai cikin hannuwanta, ba ta sawa ba ta hanawa, ba ta da wata runduna ta musamman wadda za a cewa ta yi amfani da ita ta kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai bambamci mai yawa tsakanin abin da ake ce ma executive da legislative. 'Yan boko kuke, kun sani manahici ne. OTAN daban, Parlement na Union Européenne daban. Kenan ku raba mutane da magana banza da wohi cewa ai hari ne ake son a kama Nijar, a maido Bazoum saman kujerar mulki bayan wa'adin mulkin shi na shirin karewa da sauransu. Wagga magana banza da wohi ce. Tchiani, ko ka so ko ka kiya, yanzu kai ne abin tausayi. Saboda kai ma amfani da kai ne Muhammadu Isu yake nan yana yi domin biyan buƙatar kanshi. Don haka ka shiga taitayinka, ka kiyaye. Muhammadu Isu ba abin da ya sha mai kai fa tun da ya aiwatar da wannan aiki ta bayyana bai mutunta ƙasarmu dukkan abin alherin da ta yi mai. Babu wata doka a shari'ance da ta ce a'a, in wa'adin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya ƙare za a yi fifa iya komas baya a maido shi saman kujerar mulki da dai sauransu. A'a. Ɓanna dai ka riga ka aikata ma ƙasar mu ita. To yanzu abin da ya rage a gare ka shine ka yi ƙoƙarin kai da ka aikata wannan laifi, kai da kai ne musabbabin taɓarɓarewar komi cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu watanni 32, in kuna da rabon shirya ku shirya, in kuma babu rabon shirya a halaka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka.